أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya. To alhamdulillahi, yau ma wannan gida mai albarka ya zo muku da wani sirri wanda yake mai muhimmanci a tare da al'amura na rayuwa. Domin dukkanin abin da mutum zai yi, to ana so ya riƙa neman tsari daga sharrin maƙiya da kuma mahassada. Sannan kuma da neman tsari daga dukkanin makirci na mutum da na aljan. To shi ya sa muga ya dace mu kawo muku wannan sirri insha Allahu ta'ala. Idan ya kasance wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe domin samun wasu manyan sirrika daga gare mu. To yadda ake yin wannan sirri shine, saboda sirri ne mai sauƙi wajen karya dukkanin tanajin maƙiya insha Allahu ta'ala. Yadda ake sirrin, ana so kullum da safe ka samu tuwo mai kyau, ko na dawa ko na masara ko na semovita, duk dai ko ma wanne irin tuwo ne, tuwo dai ake so a samu. Za ka karanta masa laƙad ja'akum da Falaki da Nasi, ƙafa ɗai-ɗai ake karantawa. Idan ka karanta masa, shikenan sai ka cinye wannan laumar. Sai ka ƙara yo wata laumar ita ma, sai ka ƙara karanta laƙad ja'akum ɗaya, Falaki ɗaya, Nasu ɗaya, ita ma sai ka cinye. Sai ka ƙara yago wata laumar, ita ma za ka yi laƙad ja'akum ɗaya, Falaki ɗaya, Nasu ɗaya, ita ma ka cinye. Haka za ka yi ta yi har ka yi lauma tara. Amma kowace lauma ana so a yi bismillah sannan sai a karanta waɗannan surori. To haka ake aikin insha Allahu. Kuma ana so ne a yi kwana 3 ana yi. Insha Allahu, kullum da safe, kullum da safe har zuwa kwana 3. To insha Allahu dukkanin wani sharrika na maƙiya ko wani jefe-jefe ko wani hasada-hasada da wata ƙiyayya-ƙiyayya, to insha Allahu Allah zai kiyaye ka daga wannan sharrukan insha Allahu ta'ala. Lallai wannan shine sirrin insha Allahu. Allah kuma ya taimake mu, ya jagoranci dukkanin lamuranmu, ya biya dukkanin buƙatunmu. Wanda suke kawo mana taimako, Allah ya biya buƙatunsu. Allah kuma ya ƙara musu fatahi albarkacin Alƙur'ani.